Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan al'amuran da suka fi ɗaukan hankali a kowane mako a Amurka. Sunana Mahmud Lalo.
Mujallar Time ta ayyana zababben shugaban Amurka Donald Trump a matsayin mutumin da ya fi fice a wannan shekara mai karewa. Mutumin da ake zargi da kisan shugaban kamfanin inshorar lafiya na United Health zai kalubalanci matakin da hukumomi ke shirin ɗauka na mai da shi New York don fuskantar tuhume-tuhumen kisa. An shigar da sunan Jay-Z cikin jerin mutanen da ake zargi da cin zarafin mata tare da Sean Diddy Combs, zargin da Jay-Z ya musanta. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya kaɗa ƙararrawar buɗe kasuwar hannayen jari ta New York bayan da mujallar Time ayyana shi a matsayin mutumin da ya fi fice a wannan shekara mai ƙarewa. Wannan girmamawa da aka yi masa a ranar Alhamis na nuna koman da Trump ya yi daga tsohon shugaban ƙasa da ya ƙalubalanci faɗuwar da ya a zaɓe shekaru 4 da suka gabata zuwa shugaban da aka zaɓa wanda ya lashe zaɓen fadar White House da gagarumin nasara a watan Nuwamba. A kasuwar hannayen jarin, Trump ya kasance tare da matarsa Melania Trump, 'ya'yansa mata wato Ivanka da Tiffany, da kuma zababben mataimakin shugaban ƙasa JD Vance. Trump ya yi ta murmushi yayin da mutane suka yi ta rera taken USA kafin ya kada ƙararrawar. Mutumin da ake zargi da kisan shugaban kamfanin inshorar lafiya na United Healthcare zai kalubalanci matakin da hukumomi ke shirin ɗauka na mai da shi birnin New York don fuskantar tuhume-tuhumen kisa. Kodayake jami'ai na iya miƙa shi ga hukumomin na New York ta hanyar amfani da wani umarni da gwamnan zai iya bayarwa, wato governor's warrant a turanci. Za a iya aiwatar da wannan tsari nan take, kuma za a iya kwashe sama da wata guda ba a kammala shi ba. Ofishin gwamnan New York Kathy Hochul a ranar Laraba bai nemi wannan umarni daga Pennsylvania ba bayan da aka gurfanar da Luigi Mangione kan tuhume-tuhumen kisa a daren Litinin ɗin da ta gabata a New York. A halin yanzu ana tsare da Mangione ba tare da beli ba a yammacin Pennsylvania saboda zargin kashe Brian Thompson. Fitaccen mawaƙin rap Jay-Z ya ce zargin fyaɗe da aka yi masa wani yunƙuri ne na a damfare shi. Wata ƙara da aka shigar da Jay-Z ta yi ikirarin cewa ya yi wa wata ƙaramar yarinya fyaɗe tare da Sean Diddy Combs a wani taron watayawa bayan wani bikin karrama mawaƙa da aka yi shekaru 25 da suka gabata. Amma mawaƙin, wanda ya taɓa lashe lambar yabo ta Grammy, ya ƙaryata zarge-zargen. Ƙarar na cikin jerin shari'o'in cin zarafi ta hanyar jima'i da aka shigar da su akan Combs yayin da yake jiran shari'a kan tuhume-tuhumen ɗaukar nauyin ayyukan da suka danganci karuwanci. An sake fasalin ƙara a ranar Lahadi don sanya sunan Jay-Z a matsayin shahararren mawaƙin da ba a bayyana sunansa ba wanda ya shiga cikin cin zarafin jima'i a lokacin wani bikin karrama mawaƙa na MTV Video Music Awards a shekarar 2000. Matar, wacce ba bayyana sunanta ba, ta ce tana mai shekaru 13 a lokacin da aka ci zarafin nata. Jay-Z ya kira zarge-zargen wawanci da abin ƙyama.
To masu kallon mu, duka-duka abin da ya sauka kenan a wannan makon a shirin Duniyar Amurka. Sai mu tara a wani makon idan Allah ya kai mu domin samun wasu labaran daga nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo.